Cikin dare kaso a so ka soyayya ce, in dai da raina mai zandalan gaga a kushi. Sai na ce bari in fara yin bidiyon waƙan nan kawai da nai, kuma sai Allah ya sa aka karɓa. Shikenan, daga nan ne waƙoƙi na jama'a suna so, shikenan Allah ya bada sa'a muka shigo duniyar waƙa. Na taɓa yin ɗan jagora da ni da makaho na, Allah Ubangiji ya masa rahama, mai gidana ne. Lokacin ina yawan sai da fiyo wata ɗina, muka haɗu da shi, ya ebe ni ya tafi da ni Lagos. Can muka je muka fara harkokinmu na bara da Yarabanci. Alammaje sai a diya baku, alammaja sai kwambo a rodamo da Messi. Akwai iyayen gidana ma wanda nake alfahari da su a lokacin ta, eh, zaka ce waƙa bai kamata kana waƙa ba, duk irin wannan abin an faɗa. Ni sunana Gazzali Miko, wanda aka fi sani da mawaƙi kuma jarumi a masana'antar a Kano ta fina-finan Hausa. Tsintar kaina a cikin masana'antar fina-finan Hausa wani abu ne wanda na daɗe ina da buri tun ina ƙarami na, kuma sai har Allah ya kawo wani lokacin na cimma burina. Ƙwarai kuwa, ni almajiri ne, ko kuma in ce almuhajirin, ma'ana kalmar baƙo kenan, mai neman ilimi. Ni mutumin wani gari ne a Jigawa da aka ce masa 'Yan Dutse a Ringim Local Government. Allah ya wa iyayena rasuwa, ko kuma in ce Allah ya wa mahaifiyata rasuwa, aka kawo ni wajen wani malami da yake Ƙofar Na'isa, shi kuma abokin mahaifina ne. Lokacin da aka kawo ni, mahaifina ma baya so, amma kasancewar shi abokin mahaifina ne, ya ce bari ya tafi da ni a kula da ni in yi karatun allo. Kuma lokacin da na zo a gidansa na zauna a tare da shi nake. Asali ma ya ɗauke ni kamar ɗan da ya haifa, domin duk abin da zai wa 'ya'yansa a wannan lokacin yana min nema. Alhamdulillahi, masha Allah. To ni daga zuwa yawo inda suke har ya zama suna ɗan aikenmu, kuma har aka wayi gari yau muna tare da su 100%. To lokacin da na zo masana'antar fim, akwai wata mata da ake ce mata Safiya, a gidan Ali Nuhu take ita kuma, mu kuma muna zama a bakin Kwalati, wato Shamlat. Duk mutumin da yake cikin masana'antar Kannywood ya san wurin. To nan ake zuwa kallon yan fim, ita kuma tana kawo lemuka wanda suke siya. Sai ya zamana tana bani jiran wannan lemon nake siyar mata, sai in kai mata kular ta gidan. Daga ƙarshe aka yanta ni ma na zama ɗan gidan Ali Nuhu. Duk abin da za a yi na aike ni ake aika. Daga nan za a tafi location, muna so mu je amma ba a zuwa da mu. Daga ƙarshe dai Allah ya kawo lokacin da aka fara zuwa da mu, na zama mai raba abinci. Ina da kai ga raba abinci, a wata rana mun tafi wani location ana ce masa Sai Wata Rana, Kaduna. Daga nan sai na ji ina sha'awar in fara yin light. Sai Allah ya sa Ali Dawayya shine light ɗin wannan wurin, sai ya ɗan fara koya mun. To ka san ita sana'a, duk lokacin da kake yi zaka ga kana da iyayen gida kamar mutum biyu zuwa uku. To a cikin wannan mutum biyu zuwa uku akwai shi, akwai Ibrahim Sharukan, akwai kuma Murtala Balala. To shi kuma Murtala Balala da ya fara kira na aiki, sai ya jawo ni kamfanin Jitob Multimedia a ƙarƙashin jagorancin Usman Mu'azu. Daga nan shi kuma Usman Mu'azu sai Allah ya haɗa jini na da shi, sai ya ce to tunda naga ka fara iyawa, bari riƙa kiran ka kai kaɗai. To shi yasa kullum nake alfahari da shi, ina faɗa a yanta ni na zama kuru, a ɗauki sinasinai ma a fara bani, a gane cewa zan iya zama jarumi. Usman Mu'azu yana ɗaya daga ciki, kuma ina alfahari da shi. Shi yasa ko mun haɗu da shi zaka ji ya ce mun a Garzali, wata kalma ce wadda mu kaɗai muka santa. Kuma gaskiya shine mutum na farko da ya fara bani sinasinai na fito a fim, Usman Mu'azu a Kannywood. Kullum ina faɗa, ba wai ina cewa wanda suka taimake ni bana alfahari da su ba, amma Usman Mu'azu shi ya fara bani costume a wani fim, Jamila da Jamilu na Gandurowa na sa, ya sa ni a Miyetti Allah, ya sa ni a Ladidin Baba, ya sa ni a Bashin Gaba, ya sa ni a Lamirat, ya sa ni a fina-finai ba za su irgu ba.
Shi yake sani da an zo dama, da an zo zai ce sun nawa ne, sun bakwai ne, a sun biyar ne, ba Garzali Miko. To ina alfahari domin da baya bani da ba za a gano zan iya har a bani 100 ba. Kullum ina alfahari, kuma shi ya san ina alfahari da shi, kuma wannan credit din nashi ne. Sannan ban taɓa ƙin girmama shi ba a duk inda na je, duk inda aka hira da ni ina alfahari da shi, amma kuma shi baya sona. Allah ya ji kan Ibrahim marigayi na gidan Ali Nuhu, Ibrahim Bashir Nuhu. Wata rana akwai wani mai gidansa Rabi'u Dalle. Lokacin ina raka shi wajen Rabi'u Dalle, sai in ji suna yin waƙoƙi, sai nake ce masa ni ma fa ina son na yi waƙa. Sai ya ce ai za ka iya. To Ibrahim na ɗaya daga cikin mutumin da ya sa ni na fara waƙa, kuma na fara waƙa tun a wancan lokacin, amma da na ji waƙar ba daɗi sai bani da confidence ɗin ba zan iya ba, kawai sai na daina yi. To wata rana ba zan manta ba, na zo na yi wani fim ɗina mai suna Hasashe, sai na yi waƙa aka Umar M Sharif sai ya yi waƙa a fim ɗin. Akwai jarumin da nake so ya yi, ban samu lokacin ya yi ba lokacin. Sai Oscar yake ce min ai kai ma za ka iya. Muka je Oscar ya mun directing ɗin waƙar. To sai ya zama mutane suna son in na yi bidiyon waƙa. Sai na ga ah to ai ni ma mawaƙi ne, me zai hana in fara yin waƙoƙi na ina hawa? Zuciyata tana bani na yi ko kar na yi, sai na ce bari na gwada. Akwai wani fim a lokacin zan ƙara yi Akushi, in ba za ku manta ba yan kallo, akwai wata waƙa da nake cikin dare kaso a so ka soyayya ce in dai da raina mai zandalan gaga akushi. Sai na ce bari in fara yin bidiyon waƙan nan kawai da na yi, kuma sai Allah ya sa aka karɓa. Shikenan daga nan ne waƙoƙi na jama'a suna so, shikenan Allah ya ba da sa'a muka shigo duniyar waƙa. Waƙar da na fara yi a gurin Rabi Dalla na fara yin ta, sunanta A Bazar Bazara. A bazar bazarar soyayya ya sahiba. Kai na manta, amma dai na san wannan kalmar ba na manta. Wallahi wani mai gidana ne ana ce masa Alhaji Usman Mu'azu. Dama da hauni, dama a so wasu ke zama su yi sansani dai dare. A'a, wanda ya so, wanda ya fi ka ya zama ɗan ƙanƙani. Wala Usman Mu'azu ne, kuma ina alfahari da wannan abin, shine mutumin da ya fara sa waƙa ta a cikin fim gaskiya. Allah ban samu ba, shi yasa ma na fi alfahari da Usman Mu'azin. Akwai iyayen gidana ma wanda nake alfahari da su a lokacin ta eh zaka ce waƙa bai kamata kana waƙa ba, duk irin wannan abin an faɗa. Amma su problem din abin da yake faruwa a wannan lokacin ma nake so da Allah minti ɗaya zan ba wa iyayen gidanmu shawara na masana'antar Kano, su daina dagewa akan wanda suka fi so. Ba dole ne wanda suka fi so shi Allah yake so. Akwai wani abu da kai baka so shi kuma Allah yana so, sai kuma ya girmama abin. Kamar yadda kai ma lokacin da ka zo wasu ba sa son ka, amma saboda Allah yana son ka sai ya girmama ka ka zama wani abu. To ka daina dagewa idan kana son wani abu, zuciya baka hana ta ta so abin da take so, wanda kuke so ba laifi kuka yi ba. Amma idan kuna son su kuka ga ba su za su kai labari ba, wanda za su kai labari ku yi focusing a kansu. Shawara muke baku. Sannan ko da ba ku son mutum, idan yana da talent ɗin da kuka san akwai wata baiwa a jikinsa, ku tallafa masa, wata rana in ya zama wani abu zai alfahari da ku. Amma yanzu akwai mutanen da wallahi ba na alfahari da su a irin ɓangaren Kano, sai dai na alfahari da su a iyayen gidana ne. Ka gane me nake nufi? Ai ina ba su shawara da Allah da Annabi ku daina wannan abu, saboda ita ɗaukaka kamar taska ce ta Allah, Allah ne kaɗai yake bayarwa. Duk wani kulumboto da wani abu da mutum zai yi, wallahi za ka iya gama yi, ka iya samu na iya wannan lokacin, gobe babu kai. Amma shi wannan Allah ya tsaya maka har a waye gari a rayuwa ta shuɗe, za a ci gaba da yi da kai, saboda siffa ce ta Allah. Allah ne ke girmama wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so a lokacin kuma da ya so. Ba a samun kuɗi yanzu. Ai da an fi samun kuɗi, ko an samu fantaɓa sama yanzu ba su da albarka. Yanzu fa 1,000, 1,000 ₦5 ɗin dace. Yanzu da a nan gurin zan fito da 1,000, idan muka sayi ruwa guda huɗu fa ta ƙare. Yanzu da Allah da idan na fito da 1,000 idan mun sayi ruwa guda 10 ma ya ƙare. Nawa ne ruwan? Baya wuce ₦30, ₦60. Amma yanzu rayuwar komai sai a hankali. Yanzu da zaka ga mu uwa ɗaya uba ɗaya yan fim, in bikin wane ya tashi ana murna za a tafi aji, ba wai bana shiri da wane, wane ba ɗan group ɗin mu ba ne. Yanzu masana'antar ta lalace, rayuwar ta zama wani iri. Sirrin ɗaukakar Garzali Miko shine kawai ya na dogara da Allah.
Domin ba zan ce iyaye ba, domin ni na taso mahaifiyata ba ta da rai. Na taso mahaifina ya tsufa, kawai addu'a nake zuwa yayi min. To ni sirri na shine, ni kullum abin da na sani, na dogara da Allah. Idan ka dogara da Allah, Allah zai maka, shikenan. Kawai ka dogara da Allah, ka kuma je ka girmama manya, ka zauna da kowa lafiya, ka kuma kirka kyautata yan uwanka da iyayenka suna maka addu'a, shine sirrin ɗaukaka ko a ina ne. A siyasa fa sai mun shiga siyasa, saboda in ba mu shiga siyasa ba, ba mu san inda za mu samu kuɗi ba. Domin duk inda za ka duk a AA Rano yana shiga siyasa, jirgin mai ne da shi. Dangote yana shiga siyasa, refinery ce da shi. BUA yana da kamfani a Opela, yana da kamfanin siga, yana shiga siyasa. Waye duk wanda ka sani a Najeriya yana shiga siyasa. Kawai mu ba mu da komai sai a ce ba za mu shiga siyasa ba. Ba mu shiga siyasa ba, me za mu? Mu fa fim ba producers ba ne. Da ca kai ko producer ne kai baka shiga siyasa, sai an karya ka. Sai dai in kai shiru ka ce ba za ka yi wannan fatin ba, ba za, amma in dai ka zaɓi wani fati sai an yi amfani da abin an rusa ka. Kowa yana siyasa. Mutanen gari ma da suke zage-zage suke cewa wani bai kamata ba, su ma 'yan siyasa ne. Ranar zaɓe sun ma fi kowa siyasa. Mutanen da suke zaɓe akan taliya su ne za su ce maka wai kar kai siyasa? Ai ba zai yiwu ai. Wallahi akwai abubuwan da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Abin da ba zan manta da shi ba a rayuwata wasu abubuwa ne wanda idan na tuna su, ko na farin ciki ko na baƙin ciki, wa'annan ranar na ba zan manta da ita ba. Abin da na fi jin daɗi ba zan taɓa manta a rayuwata da shi ba shine ranar da aka ɗaura mana aure ni da matata. Sai na ga yadda mutane idan mun je neman aure suke aibata mu, suke muzanta mu, dama za a samu wata da ce duk duniya sai ni, kuma a ni ɗin ma ko me za a gaya mata cewa sai ni, ba za ta taɓa denying ba, sannan ba za ta ƙi ni ba, kuma ta aminta za ta rayu da ni. Saboda haka shi yasa wannan ranar bana manta da ita. Wannan ne yasa duk abin da iyalina ta yi min, ko mai daɗi ko marar daɗi, wallahi sai in ji idan na bar gidan na yafe mata, saboda ta girmama ni. Duk mutumin da ya girmama ka, ya kamata kai ma ka girmama shi. A ni ban taɓa yin bara ba, na dai taɓa yin ɗan jagora. Na taɓa yin ɗan jagora da ni da makaho na. Allah Ubangiji ya masa rahama, mai gidana ne. Lokacin ina yawan sai da fiyo ɗina, muka haɗu da shi, ya ebe ni ya tafi da ni Lagos. Can muka je muka fara harkokinmu na bara da Yarabanci. Alammaje sai a diya baku, alammaja sai kwambo a rodamo da Messi. Haka muke yin bara mu a lokacin da Yarabanci.
Bara ma ba da Hausa ake ba.
A ba da, ai ba a bara da Hausa a Lagos. Hausa Yarabanci ne ko Turanci. In ka shiga kasan Inyamurai kuma ka ce ogologondo ochineke, ogologondo okaciya, yarima ochineke, haka muke yi.
Me kenan?
Bara ce da Inyamuranci, duk mun iya. Dole a lokacin zaka shiga ƙasar Yarbawa, zaka shiga ƙasar Inyamurai. Shi yasa na ga mutum yana cewa wai shi ai yayi yawo, mu ba inda ba mu shiga ba a Najeriya. Duk Najeriya ba inda ban shiga ba ne. To saboda ai ba abun banza ba ne, ai rayuwa ce. Ita rayuwa gaba ki ɗaya ƙalubale ce. Dole zaka ba da sokaci ne social media, zaka ba da labarin wata rayuwa da kai domin yan baya su ma in suna da tasirin za su zama mutanen banza, su gane cewa idan ka taho tiren tiren tiren, in ka kwantar da hankalinka, zaka iya zama abin da zaka zama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.